Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar na Namira. Dago kanta ta yi tana share mata hawayen ta ce, "Jidda, ki daina wannan kukan. Kin san dai ni a rayuwa ba na son na ga abin da zai saki kuka ko? In dai Aban ne, ki daina damun kanki." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi mommy, ba na son ganin yarinyar nan. Ni kawai so nake na daina ganin ta, ko kuma Aban ya daina ganin ta, ko dai ta bar gidan ko kuma ni da Aban mu bar gidan. Kawai a dawo da maganar saka ranar auren nan. Dan Allah mommy, ki faɗa wa Abi, na gaji da jiransa. Dan Allah mommy, wallahi idan ba haka ba za a samu matsala. Zan iya kamuwa da ciwon zuciya." Sauran rufe mata baki ta yi ta ce, "Kar da sake jin kin faɗi wannan maganar. Ki saka a ranki kamar an yi aurenki da Aban an gama. Za ki aure shi nan da ɗan lokaci kalilan wanda ko ke baki yi tunani ba." Goge hawayenta ta shiga yi ta ce, "Na gode sosai mommy, na san duk abin da nake so za ki yi min." Shafa kanta ta yi ta ce, "Zan yi komai saboda ke gudaliyata." Washe gari da wuri suka shirya, driver ya ɗauke su tare duk suka tafi, aka fara ajiye su sannan aka ƙarasa da Umaima. Yau a waje ɗaya suka zauna saɓanin jiya da suka raba wajen zama. Kasancewar duk suna da ƙoƙari yasa suka iya karatuttukan su na ranar. Karfe 4 suka fito daga lecture kamar jiya. Suna tafiya a second floor ya hange su. Ƙarasowa yayi suka gaishe shi. Murmushi yayi yace, "Imara ko ya kike, ya gida?" Cikin sakin fuska tace, "Alhamdulillahi sa." Jinjina kai yayi yace, "Ba dai gida zaki tafi ba?" Gyaɗa masa kai kawai tayi. Yace, "To mu je sai na yi dropping naku." Kallon Nana ta yi sai kuma ta girgiza kanta ta ce, "A'a, driver ya zo ɗaukar mu yana ƙasa. Thank you." Dan murmushi ya ce, "Okay, to sai gobe." Sallama suka yi masa sannan suka ci gaba da tafiya. Sai da suka sauka ƙasa Nana ta kalle ta tace, "Wato daga zuwan ki makaranta har kin yi saurayi ko? Sai na faɗa wa Umaima." Kwaɓe fuska Imara ta yi tana kallon ta tace, "Menene haka dan Allah? Kina gani fa malami ne. Wane ne ya ce miki cewa yana sona?" Tun tsarewa da dariya Nana ta yi ta ce, "Ai idan kaga kare na shinshinar takalmi to ɗauka zai yi. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, son ki yake yi. Kin san yanda yake ignoring mutane kuwa?" Tabɗija. Turo baki Imara ta yi ta ce, "To ni kan babu ruwana dan ni ba 'yar iska ba ce. Karatu na zo yi ba soyayya ba." Dafa tana na ta yi ta ce, "Kin ga malama, lokacin abu a yi shi. Idan mun je gida ki ce wa yaya ko Abi a siya miki waya saboda assignment. Kin ga sai ku dinga gaisawa ko?" Kallanta Imara kawai ta yi sai kuma ta shige mota ba tare ta bata amsa ba. Driver na yin parking ta buɗe motar ta fito tana riƙe da takardunta. A ƙofar entrance ɗin gidan ya ganta tana ƙoƙarin shiga. Imara juyowa ta yi sai kuma ta ƙarasa inda yake zaune. Ta sunkuya ta gaida shi. Murmushi Khalil yayi yace, "An dawo?" Gyaɗa masa kai ta yi yace, "Sannu, fatan kina ƙoƙari ko?" Gyaɗa masa kai ta kuma yi tana murmushi. Daidai nan Nana ta ƙaraso wajen ta kalle shi ta ce, "Yauwa yaya, dan Allah ka siya mata waya. Ana bada assignment kuma bata da ita." Murmushi yayi yace, "To shikenan, ku je ku huta. Idan an yi magrib sai mu je shopping ko?" Tsalle Nana ta shiga yi ta ce, "Yauwa, shi yasa nake son ka." Ta janye hannun Imara suka shiga gidan. Mama ce zaune a falon sai kuma Jadda tana faman aikin bada labari. Tana ganin ta ce, "An dawo?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Kuma yunwa muke ji ba. To a cici, ke wannan yarinya wanda ya aure ki ya gamu da wahala. Ba za ki bar masa abinci ya huta ba." Kallon Jadda ta yi sai kuma ta murguɗa mata baki ta ce, "To ai na ga dai Abi ne ya siyo abincin ko?" Sakar baki Jadda ta yi sai kuma ta ce, "Ya Rasulullahi. Au, gori za ki yi min? To ai shi kansa uban naki da ban haife shi ba, ba zai samu dukiyar da har kike takama da ita ba." Daga kafaɗa Nana ta yi tana tafiya ta ce, "Ai ko baki haife shi ba, wata za ta haife shi." Kwafa Jadda ta yi ta ce, "Za ki zo har nan ki same ni." Kallon Imara ta yi wacce ke tsaye ta ce, "Yauwa yar albarka, je ki ɗaki na ki ɗauko min wata roba a kusa da gadona ki zo na baki abin daɗi." To Imara ta ce sannan ta yi apartment ɗin Jadda. Murmushi kawai mama ta yi tana bin su da kallo. Misalin ƙarfe 7 na dare Umaima ta shigo tana kallon su ta ce, "Naga kun yi shiri, ina za ku je?" Nana da ke rolling mayafi ta ce, "Unguwa." "Unguwa kuma?" Umaima ta maimaita. "Eh, yaya Khalil ne ya ce mu shirya zai kai mu shopping." Turo ƙofar ɗakin yayi ya shirya cikin wata shadda gizna blue color sai zuba kamshi yake. Kallon su yayi ce, "Kun gama?" "Eh yaya, mun gama." Kallon su Umaima ta yi ta ce, "Okay, ku kaɗai za a kai shopping ɗin kenan?" Rankwashin ta yayi ce, "Sai na ce miki ki shirya?" Murmushi ta yi sai kuma ta fita daga ɗakin da sauri don ita ma ta shiryo. Kallon Imara yayi wacce take zaune a gefen gadon, ba wata kwalliya ta yi ba dan atamfa ce a jikinta, ta sanya hijabi milk color har ƙasa. Murmushi yayi sai kuma ya juya ya bar ɗakin. A compound ɗin gidan.
Gidan suka same shi yana tsaye jikin motarsa. Ƙarasawa suka yi, ita dai Imara a hankali take tafiya. Murmushi yayi ya ce, "Wannan hijabin fa, Imara?" Kallon jikinta ta yi, sai kuma ta sunkuyar da kanta. Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Yaya, ai ka san hijabin ya fi mata kyau." Jinjina kansa yayi ya ce, "To shikenan, mu je." Gaban motar ya buɗe mata, ta kalle shi, sai kuma ta shiga a hankali. Shiga baya suka yi, sannan shi ma ya zagaya ya shiga, sannan suka bar gidan. Aban da ke kallon ta saman bene, glasses ɗin idanunsa ya zare, ya tashi ya juya ya koma ɗakinsa. Shopping sosai suka yi, kowa sai ɗaukar abin da yake so yake yi. Bayan sun kammala ya biya kuɗin, sannan suka baro wajen. Wani shago na sai da wayoyi ya tsaya ya yi parking, yana kallon ta ya ce, "Mu je ko?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, sannan ta sauka daga motar. Biyo bayan su Nana ta yi, ita ko Umaima ta yi zamanta a mota tana danna wayarta. Wayar iPhone 13 Pro Max ya siya mata, sannan suka bar wajen. Ba su suka dawo gida ba sai wajen ƙarfe 10 saura. Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki. Kallon siyayya ce, "Oya, dare yayi, aje a kwanta." Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Mun gode, yaya." Harar ta yayi, sannan ya shige ciki ya bar su a wajen. Imara na ganin ya bar wajen ta zare hijabin jikinta. Kallon ta Nana ta yi ta ce, "Mu je mu yi sallar isha'i, sai mu kunna wayar mu gani. Kin ga yanzu koda ya tambaye ki nambar waya kina da ita. Waye zai tambaye ta?" Kallon Umaima ta yi, sai kuma ta ce, "Idan aka tambaye ta a school fa?" "Okay," ta ce, sannan ta ɗauki ledar ta bar falon. Washe gari suka shirya tafiya makaranta. Ganin tana ƙoƙarin saka hijabi yasa Nana ta ce, "Wai kullum hijabi zaki dinga sakawa kenan?" Gyaɗa mata kai Imara ta yi kawai, ta ɗauki jakar ta fice daga ɗakin. Ta ƙofar ɗakinsa ta zo shigewa, haka kawai ta ji tana son ganin sa. Tura ƙofar ɗakin ta yi a hankali ta shiga. Babu kowa a falon sai tashin ƙamshi, da alama mama ta shigo ta gyara masa. Yogurt ta gani akan tebul, ta ƙarasa ta ɗauka, ta zauna akan kujera, ta ɓalle murfin ta fara sha. Sai ta shanye tas, sannan ta yi gyatsa, ta miƙe tsaye tana gyara zaman hijabinta. "Ke ce kika ajiye da kika ɗauka?" A razane ta juyo dan bata yi tunanin yana wajen ba. Turo baki ta yi tana wasa da 'yan yatsunta kamar yadda saba. Ta ce, "Yunwa nake ji shi yasa." Kallonta yayi, sai kuma ya ƙaraso gabanta. Zama yayi kan kujerar har sannan idanunsa na kanta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kwaɓe fuska. Wayarsa ya ɗauko ya shiga dannawa ba tare da ya sake ce mata komai ba. Juyowa ta yi ta gaba ita yake kallo ba. Ta sunkuya ta ɗauki jakarta za ta fita. "Kina fita daga ɗakin nan za ki gane baki da wayo." Kamar za ta yi kuka haka ta dawo ta zauna a ƙasan kafet. Wayar ta ce ta fara ƙara. Ya juyo ya kalli jakar tata. Ciro wayar ta yi ta ga sunan Nana. Za ta ɗaga kiran ya karɓe wayar, ganin an saka Nana ya sa ya ɗaga a handsfree. "Kina ina ne, Imara? Ki fito, yaya Khalil zai dropping ɗinmu." Kashe wayar yayi kawai ya ajiye a gefensa. Kusan minti 5 bai ce komai ba. Ta kalle shi, murya can ƙasa ta ce, "Na tafi?" Idan kujerar da Aban ke kai ta yi magana, to tabbas shi ma ya ce wani abu. Ganin haka ya sa Imara kifa kanta akan gwiwarta ta yi shiru tana tunani. Sai da ya ga dama ya ajiye wayar tasa ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Waye ya baki izinin fita jiya? Wa kika tambaya? Kuma wane ne ya baki waya?" A hankali ta ɗago kanta tana kallon ta ce, "Cewa yayi mu je ya kai mu, kuma na ga duk suna na sun shirya." Ya ce ko? Sun koyar da kanta ta yi ganin ya haɗe rai. Cikin kakkausar murya ya ce, "Daga yau duk ranar da wani ko wata za su je wani waje kika ce za ki bi su, ko aka ce ki zo a je da ke kika tafi, za ki gane baki da wayo." Gyaɗa masa kai kawai Imara ta yi, ya tashi ya shige bedroom ɗinsa. Fitowa ya yi bayan ya sauya kaya zuwa wani yadi mai shara-shara coffee color, ana ganin farar singlet ɗin da ya saka a ciki. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga ɗakin. Biyo bayansa ta yi da gudunta. Babu wanda ta samu a falon, duk kowa ya fita. Jadda kuma bata fito zama ba ranar, waje ta yi da sauri lokacin har ya shiga motarsa. Ƙarasawa ta yi ta buɗe gidan gaba ta zauna, sai da ya yi warming motar sannan suka bar gidan. Sun yi nisa sosai ta ji cikinta ya fara murɗawa saboda yunwa. Jakarta ta buɗe ta ɗauko biskit wanda ta siyo jiya ta fara ci. Ta gefen idanu ya kalle ta, sai kuma ya ci gaba da tuƙinsa. Ga mamakin ta sai ta ga yayi parking a cikin asibiti. Kallonsa ta yi, sai kuma ta langwabar da kai tana tauna biskit ɗinta. Sauka ya yi daga motar ya fara tafiya. Da idanu kawai ta dinga bin sa har ya ɓace wa ganinta. Sai ta cinye biskit ɗin nan tas, sannan ta ɗauki ruwa ta sha. Sosai ta ji ta ƙoshi, daman ita ba ta da yawan cin abinci. Tana nan zaune har sama da awa ɗaya bata ga ya fito ba. Zuwa lokacin ta gaji da zaman. Buɗe motar ta yi tare da saukowa daga motar, ta gyara hijabinta, ta rufe motar da makulli, sannan ta fara tafiya. Kasancewar ta gane inda ya kai taron nan yasa bata sha wahala ba. Tana zuwa ta tura ƙofar ofis ɗin. Zaune ta hange shi yana danna system ɗinsa. Ƙarasawa ta yi ta zauna a kujerar kusa da shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Na makara fa." Ganin bai kalle ta ba yasa ta tashi ta koma inda yake zaune ta shiga jan rigarsa. Sai a sannan ne ya ɗago ya zuba mata idanu. Sun koyar da nata idanuwan ta yi dan ba za ta jure kallon cikin idanunsa ba. "Menene kuma?" Zumbura baki ta yi ta ce, "Ni na makara, kawai ka bani kuɗi na hauna pep ko kuma ka bani makullin motar na tafi kawai." Ta faɗa tana yarfe hannu. Girgiza kansa yayi ya ce, "Aikin daina zuwa makaranta." Waro idanu ta yi ta kalle shi, sai kuma ta kwaɓe fuska ta ce, "Dan Allah ka bari, ni ina Son na je makaranta, kaji. Ture hannunta yi daga jikinsa, ya harare ta yace, kar ki sake taɓa ni. To me yasa? Ni ma ban sani ba. Yanda ya faɗi maganar ya sanya ta tuntsire da dariya tana kallon sa. Murmushi Aban yayi kawai yace, tashi mu je. Da sauri ta tashi, sai ta kalle shi, ta kalli hijabin jikinta. Langwabar da kai tayi tace, ni wannan ya ishe ni wallahi, na cire. Girgiza mata kai yayi yana rufe system ɗin nasa. Buga kafa ta shiga yi tana kallon sa tace, to ya ishe ni, zafi nake ji. Kowa mayafi yake sakawa fa. Wane ne yace miki ke kowa ce? Murmushi ta yi tace, eh, ni ba kowa bace, ni Imara ce yar gatan Allah, sai kuma mama, sai kuma. Kallon ta yayi yace, sai kuma me? Girgiza kai ta yi tace, babu komai. Taɓe baki yayi bai sake magana ba, ya fice daga office ɗin. Ganin inda yake tafiya daban yasa tace, ba school ɗin zaka kai ni ba? Eh, ya faɗa a taƙaice. Turo baki ta yi tace, to kayi haƙuri kaji. Shiru yayi mata tace, ni bana son ana yi min shiru fa. Ka ce ka haƙura. Banza ya sake yi mata, aiko ta fashe da kuka. Tsaida motar yayi yana kallon ta yace, ko ki yi min shiru ko kuma ranki ya ɓaci. Ƙara volume ɗin kukan ta yi, ya kalle ta yace, ki bari na ce ko? Banza ta yi masa ita ma. Ganin ba za ta yi shirin ba yasa yace, shikenan ki yi shiru, gobe za ki je makaranta, na haƙura. Goge idanunta ta yi, kai ba za ka ce ita ce wacce ta yi kukan ba. Murmushi ta yi ta ce, to ni ka dinga bani kuɗin makaranta. Ci gaba da tafiya yayi yana kallon titi yace, me za ki yi da kuɗi? Washe baki ta yi ta ce, tarawa zan dinga yi har sai sun taru da yawa, zan sayi gida na koma can. Jinjina kai yayi yana murmushi yace, au, gida ma za ki siya kenan? Eh, babban gida nake so, har da yan aiki su dinga yi min girki, ni kuma ina kwance. Murmushi Aban yayi yana jinjina yarinta irin ta Imara. Ganin bai ce komai ba yasa ta ce, ayya, ai zan bar mai gadi ya buɗe maka gidan idan ka zo, saboda Dodo ya taɓa ce min kada na saka alkhairi da sharri. To ai kaga kai ma ka yi min alkhairi tunda ka kawo ni gidanku kuma ana bani abinci ko? Dariya mara sauti yayi yace, ni za a bar na shigo kenan. Gyaɗa masa kai ta yi yace, kenan kin yarda da maganarsa? Saurin gyaɗa kai ta ce, eh mana, to ai shi ma yana so na, kuma shine ya kai ni makaranta, ina son na gan shi. Ran nan kuma kika ce ba kya son ganin sa. Turo baki ta ce, ai idan na gan shi ba magana zan yi masa ba, tunda ya tafi ya bar ni, kuma Umma ta mutu bai zo ba, kuma na zo aka aura min Mahir nan ma bai zo ba, ya bar ni na sha wahala, kuma gashi Mahir ya sake ni, yanzu kuma babu wanda zai aure ni ko? Tunda ta fara magana Aban ke kallanta dan fakin motar yayi, hawaye ya gani akan fuskarta ya sanya hannunsa ya goge mata. Da sauri ta kalle shi sai kuma ta kalli hannun nasa. Murmushi yayi yace, kika sani ko wani babban dalili ne ya sanya shi ya tafi ya barki? Girgiza kanta tayi tace, amma ai da ya faɗa min, kowa haka yake ce min bani da dangi, kuma da gaske bani da kowa, ni kaɗai ce kawai, ni kam nafi so na mutu ma wallahi. Zuwa sannan kuka sosai Imara ke yi, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa kanta yana jin tana shashshekar kuka. Yace, ki daina kukan nan kin ji, ba zan bari wani abu ya sake samun ki ba, ki daina kukan kin ji. Gyaɗa masa kai ta shiga yi, suna nan zaune a haka har bacci ya ɗauke ta. Ɗago fuskar ta yayi yana kallon ta sai kuma ya murmushi yace, cry cry baby. Karfe 5 saura Jadda ta tafi daga apartment ɗin tana kwalawa mama kira. Fitowa daga kicin mama ta yi tana kallon ta tace, gani Jadda, maza maza ki kira min Fadil a waya, duk inda yake ina son ganin sa yanzu. Cike da damuwa mama tace, Jadda lafiya dai? Malama bana son tambaya, ki yi abin da nace miki kawai. Da idanu kawai mama ta bita sai kuma ta hau sama ta ɗauko wayarta. Ringin ɗaya Abi ya ɗaga bayan ta yi sallama ta sanar da shi saƙon Jadda. Sosai ya yi mamaki rashin sanin dalilin kiran, shi yasa ya ce mata gashi nan zuwa. Ala dole ya tashi daga abin da yake, driver ya ɗauko shi zuwa gida. Zaune ya same ta a falo ta yi shiru. Ya zauna a gefen ta yace, Jadda lafiya? Fadil ya ce na'am. Ta ƙara kiran sunansa, Fadil ya ƙara amsawa. Ta ƙara kiran sunansa ya amsa. Sannan ta ce, sau nawa na kira ka? Cike da mamaki ya ce, sau uku Jadda. Numfasawa ta yi ta ce, to so nake a yi auren yaron nan Aban da Jidda, kuma ba na son auren ya shige wata ɗaya. Ina fatan za a aikata abin da na ce. Aure kuma Jadda, amma na ga yanzu ba shine lokacin da ya dace ba ko? Dakatar da shi ta yi ta ce, ba na son jin wata magana Fadil. Idan har na isa da kai, kai kuma ka isa da Jidda da Aban, to ina so ka shirya maganar auren su daga nan zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki. Idan kuma kai ma za ka wulaƙanta ni ne kamar yadda ɗan uwanka yayi, to shikenan. Sai na san haihuwa bata yi man rana ba. Girgiza kai Abi yayi yana kallon ta yace, Allah kar ya kawo ranar da zaki umarce ni da yin wani abu na gagara aikata shi Jadda. Insha Allah zan haɗa su aure, amma idan Aban ya dawo zan ji ta bakinsa. Wani bakin nasa kenan sai yana so zaka aikata, idan ya nuna baya buƙata sai a haƙura ko? To bari ka ji, bana son wani ji ta bakinsa. Kai ne maɗaurin aurensa, saboda haka kawai a ɗaura auren Ko da yardarsa ko babu. Wani irin bugu ƙirjin mama yake yi, anya kuwa Jadda lafiya ƙalau take, ta san me take cewa kuwa, ya za a yi Aban ma ya yarda? Wannan tunanin ya sanya ta fara kiran inna lillahi a cikin ranta. Ajiyar zuciya Abi ya sauke ya ce, shikenan Jadda, yanda kike so haka za a yi insha Allah. Jinjina kai ta yi daidai lokacin Aban ya yi sallama ya shigo, Imara na biye da shi. Ajiyar zuciya Aban ya sauke yana kallon Abi ya ce, Abi, me yasa? Girgiza kai yayi cike da damuwa ya ce, Muhammad, abin ne ya fi ƙarfi na, ka dai san halin kakarka, ban san menene ya same ta ba da har ta yanke irin wannan hukuncin. Ba zan iya yi maka dole akan auren Jidda ba, amma ina tunanin abin da zai je ya dawo. Shiru yayi yana kallon Abi kafin ya miƙe tsaye yayi hanyar fita daga falon. Ka aikata abin da Jadda ta umarce ka, Abi. Da sauri Abi ya juyo ya kalle shi zuwa sannan kuma ya fice daga falon. Ajiyar zuciya ya sauke yana godiya ga Allah, domin da Aban bai yarda da auren nan ba, bai san abin da zai ce da Jadda ba. Tunda ta tashi ta shiga ɗaki ta nemi waje ta zauna, haka kawai ta ji bata jin daɗi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Buɗe ɗakin da aka yi, ta ɗaga idanunta ta kalli Nana wacce ta shigo ɗakin, zama ta yi gefenta tana murmushi ta ce, shine yau kika ki zuwa makaranta ko? Muna ta jiran ki baki fito ba. Cikin sanyin murya Imara ta ce, to ai na je wajensa ne kuma shine ya ce ba zan je makarantar ba. Wane ne haka? Turo baki ta ce, wannan mana, babban yayan gidan nan. Tuntsirewa da dariya Nana ta ce, awai yaya? Gyaɗa mata kai ta yi, Nana ta ce, lallai ma, to yaya Aban sunansa, babban soja ne da kike ganin sa, kuma ba ɗan ƙasar nan ba ne. Taɓe baki Imara ta yi kamar an tsikare ta, ta gyara zama tana kallon Nana ta ce, kika ce soja ne? Gyaɗa mata kai Nana ta yi. Imara ta tashi tsaye ta fara tafiya a ɗakin tana murmushi. Biyo bayan ta Nana ta yi tana kallon ikon Allah. Ganin kamar ta samu matsala yasa ta ɗan dafa ta tana kallon ta. Juyowa ta yi sai kuma ta rungume ta tana dariya. Ta ce, wallahi ina son shi, shi nake so, ina son sa sosai wallahi, kuma shi zan aura. A fusace Nana ta ture ta daga jikinta tana yi mata kallon kina hauka ne? Ta ce, me kika ce? Kina cikin hayyacinki kuwa? Yayan kike so? Yaya Aban ɗin? Kin kuwa san wane ne shi? Daga kafaɗa Imara ta yi irin bai dame ta ɗin nan ba ta ce, ni fa babu ruwana da ko shi wane ne. Jami'in tsaro nake so na aura kuma gashi na same shi. Gaskiya ni mai sa'a ce wallahi. Nana kam rasa abin da za ta faɗa ta yi sai bin Imara take da kallo tamkar wata zarariya. Girgiza kanta kawai ta shiga yi dan da alama wasu aljanu sun shiga jikin Imara ba tare da kowa ya sani ba. Misalin ƙarfe 9 na dare ya shigo hannunsa riƙe da wasu ledoji guda biyu. Kai tsaye apartment ɗin Jadda ya shiga. Zaune ya same ta akan dadduma tana jan tasbaha. Zama yayi a ƙasa kusa da ita har sai da ta idar sannan ta juyo ta kalle shi. Murmushi yayi ya ce, Jadda. Ajiyar zuciya ta sauke ta shafa kansa ta ce, Aban, sannu kaji, sannu da ƙoƙari, Allah ya yi maka albarka. Limshe idanunsa yayi ya ɗora kansa bisa cinyarta sosai ta ji tausayinsa. A duk sanda yayi mata haka ta gane kewar mahaifiyarsa yake yi. Shafa kansa ta shiga yi tana karanto masa addu'o'i, tana jin yadda yake sauke numfashi a hankali har bacci ya awon gaba da shi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.